To da kai da sauran bayan Allah masu dukkanin damuwa, Allah ka yaye musu da mu baki ɗaya. Sai tambaya ta kusa da ƙarshe, ya ce malam, mutum ne ka san halinsa na san kai da mugunta. A ba fa ni ba, wani ya san halinsa, ni ban san shi ba. Sai aka baka, kaɗi ba na san ana cewa aka baka nan, sai aka bashi saƙon zakka ya bashi. To sai ya saya wa iyalansa abinci ya kai musu, domin in aka bashi kuɗin ba zai basu ba, shi kaɗai zai kashe abinsa. Malam, ka yi laifi? Ma'ana ya yi laifi? To gaskiya magana, ba wani laifin da mutum ya yi, musamman in yana da dangantaka da wanda aka ba kuɗin. Shi ɗin ɗan uwansa ne, yana cikin waliyansa da sun isa su yi magana a kansa kuma ta zauna. Sai aka ɗauko wani abu na dukiya aka bayar, aka ce a kai mishi na zakka. To kuma ka tabbatar cewa yana wahalar da waɗanda suke ƙarƙashinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce kafa bil mar'i isman ay yudayyi man yaqutu. Ya ishi mutum laifi ya dinga tozartar da wanda yake ciyarwa. Laifi ne babba a wurin Allah. Allah ya ija mata a ƙarƙashinka da 'ya'ya wanda aka ce kai zaka ba su abinci, ka dinga tozartar da su wurin ba da abincin nan, ko ka bata yau gobe ka hana, ko ka bayar gobe jibi ka hana, ko ka ƙi bata abin da za ta ƙoshi. Da wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda a musulunci in kana ma mace ƙwauro, ya halatta idan ka ija rumbun hatsi ta ɗiba ta ƙara. Mun ga haka da Hindu da Abu Sufyan. Ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya manzo Allah, mutumin naka fa akwai rowa, bai ba da abin da za a ƙoshi, kuma ga abincin a ijiye. Manzo Allah ya ce khudhi min malihi bil ma'ruf ma yakfiki wa yakfi baniki. Ki ɗiba daga dukiyarsa da gwargwadon abin da shari'a ta sani, amma abin da zai ishe ki da ke da 'ya'yanki, kalki albazaranci. Wannan ya nuna ashe ko da miji bai sani ba za a iya ɗiba a yi amfani da shi. To kiyasi akan wannan, shi ma ko da bai sani ba za a iya ɗaukan wannan dukiya da aka bashi a yi masa hidima a gidansa, daga nan a ce mai ga canji. In ya ga dama ya ta bambami, ai an taimake sa. Ba ba haka ba? Yanzu wani ƙila an ɓoye min maganan ne, ba fata nake ba, ba haka nake zato ba. Wani ƙila ana bashi kuɗin giya zai je ya sha ya ba 'yan mata. Akwai waɗanda haka suke. Ka tausaya ma mutum yana cikin damuwa, an cire zakka, ka ɗauki kuɗi maƙudai 100,000 ko 200,000 ko 300,000 ka bashi. Inda za ka tambaye shi ji ba a ina, ya ba karuwa kaza 50,000, ya ba karuwa kaza 10,000, ya ba 20,000, ya sha giya, ya kaza ya kaza. To kaga wannan ai babu amfanin ka ɗauka ka bashi. Gara a yi masa irin wannan ɗin, shi ma an taimake shi kuma an sauke masa nauyi. Saboda haka wannan ba wani laifi dan mutum ya yi haka. Sai tambaya ta ƙarshe, mutum zai iya gaya wa amininsa ya auri matarsa bayan rasuwarsa domin ya kula masa da zuriyarsa? Zai iya yi mana, amma da sharaɗin bayan rasuwar tasa. Eh, ba kana da rai ka ce su fara ƙulla soyayya ba, wani zai auri matan wani ne? Saboda haka ajalinka ya kusanto, sai kaga wani amininka da ka gamsu da tsoron Allah shi, da sai ka ce to ni ina roƙonka don Allah, ciwon nan kamar ba tashi zan yi ba. Idan ta Allah ta kasance, kaga ƴaƴana, na yadda da tarbiyyarka da hankalinka, ka auri uwarsu don ka riƙe musu. Ya halatta kai haka. Ai wannan ma shine riƙe amana da kulawa. Kana tunanin me yaya zuri'a ka za su kasance bayan ka. Kuma wannan ba laifi ba ne. Wannan ko kani ne ko wane ya gaya ma kaninsa haka, ba laifi ba ne a shari'a. An gane wannan ko? Ko malami ne ya gaya ma almajirinsa haka, ba laifi ba ne a shari'a. Ko ba laifi ba ne in wa ya rasu kani ya auri kanwa. Kai ko kanin ne ma ya rasu wa ya auri matan, ba laifi ba ne. An gane wannan? Abinda yake laifi a lokaci ɗaya, kai ko saki yayi zaka iya aure. Sai dai zai haifar da fitina ko? Gaji malai ya ce tab. Wallahi tuba gidan ba za su baka ba. Wannan ka ya sake ta saki uku kaza, ko ka ce kai a baka, za a ce gidan ku kun cika saki, ba za mu bayar ba. Ko kuma ana so a guma ma a baka haushi ya su bashi. To amma dai ka san an kulla gaba kenan, wallahi ba da za a yi sulhu. Allah, mutum kanin ka uwa ku ɗaya wanku ɗaya, ka saki ba ta ya aura. Tab! Ai in za a tara duk malaman Kano ai sulhu sai an yi da gaske. Yana tashi wurin zai ce rabu da shi dan banza, da ni yake yi. An gane ko? Saboda haka wannan dan halatta ya halatta, za a iya yin haka, amma da sharaɗi sai ka mutun ai. Sannan abu na biyu kuma ya zama ita ɗin tana so. An gane wannan? Domin sadda ka mutu yanzu tana da yancin ta zaba ma kanta miji. In ka gaya mata ta yadda ya yadda, bayan mutuwa ka sai a yi. Amma in ta ce ba ta so, kaka takura mata. An gane wannan ko? Domin zaman aure ana yin shi ne a bisa soyayya. In ka je za ka nemi aure gayu, ka ji ta ce maka tafi ka ban wuri, ban san ka, kai zuciya, to kai zuciyanka tafi. Wallahi ka tafi. Akwai wasu da yawa Yanzu kai majalisar nan yadda Allah ya mana baiwan tuzuran nan, ga sunan na kallo ɗaya bayan ɗaya muka dinga aurar da su, ba sai Allah ya kawo mana yadda za mu yi ba. To amma wani sai ya je ta ce ba ta yi ya koma. Kai je ka nemi kuɗi ya fi ma sauƙi, inda ɗan kuɗinka a ƙugu kana zaune za a biyo ka. Yanzu zamanin ya koma la duk irabanka da nahawanka da ƙira'aka, wallahi in ta lalaba ta ji ba ko kwabo har ta za a yi. Ko ba haka ba ne? Duk ka gama lirabanka wani larabcinka duk ka gama fes, ta ce to kuɗin hoda da sabulu da turare, sai ka ce to nan fa ɗaya. To gobe in ka zo minti 10 take fitowa, sai kai awa 2 bata fito ba. Da kanka za ka gane. Ka san ko aure ka je nima aka ce maka mutum ya ƙi mutum ne, wallahi ba ta san ka, ka tafi. Ka gama karanta bayani, ubanta ya baka izini, ka gama karanta bayani, ka gaya mata irin san da kake mata, to me zaki ce? Ta ce to mutum ya ƙi mutum ne, to ka kama gabanka. Wallahi ba ta san ka. Kaga kai din ma an nakara ka, ka zama nakira, wani mutum ne kai daban, ba fa kai ake magana ma a tsaye ba. Mutum ya ƙi mutum ne, to ka ƙara gaba kawai ka ce to Allah ya saka da alheri sai an jima. Amma da ka ce to yaya me kika gani, ana dan dariya, ana dan murmushi, to da bayani. Eh, Allah ya shiryar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.